أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيو منا بقي قوة رمضان، hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1441, miladiyan Annabi Isa alaihi salam muna 30 ga watan Efir a 2020. Za mu ci gaba da karatun da muke yi cikin Kitabu Shifa bi Ta'arifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wanda a karatun da ya gabata muna cikin alfaslu sani ashara, hilmuhu wa ihtimaluhu wa afuhu, fasalin da yake bayyana haƙurin manzon Allah da juriyansa da kuma irin rangwamensa, wanda a ƙarshen abin da muka karanta a karatun da ya gabata shine faɗin Qadil Iyad dangane da rangwamen da Sayyidina Rasulullah ya yi ma Zulkhuwaisara, wanda ya yi masa tsauri ya muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa manzon Allah kai adalci, i'dil ya Muhammad fa inna hazihi qismatun ma urida biha wajhullah. Da kuma rangwamen da manzon Allah ya yi ma Gaurasu, wadda ya zara takwabi ya lallabo zai kashe manzon Allah, manzon Allah ya farka, sannan takwabin ya faɗi a hannunsa, annabi ya yi masa afuwa bai kashe shi ba. To abin da muke kai shine wa min azimi khabarihi fil afwi afuhu anil yahudiyyati allati sammathu. Yana daga cikin manya-manyan labarin da ya zo dangane da afuwan Sayyidina Rasulullahi, rangwamen da manzon Allah ya yi wa Bayahudiyan da ta saka masa dafi a cikin zura'i, wadda jiya na karanta mana wani ba'adi na kissa din, amma a gurguje, a wannan Bayahudiya Zainabu bintul Haris ne, wadda ta tambayi sahabban manzon Allah wani irin nama annabi ya fi ci, aka ce zira'i ne. Ta saka dafi ta kawo wa manzon Allah, annabi ya ci da shi da wasu sahabbansa. Daga ƙarshe zira'in ya ba ma manzon Allah labarin cewa inni masmumun ya Rasulallah, ni ɗin nan an saka dafi a cikina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ta ya tambaye ta, meye yasa kika yi wannan ta'addancin? Sai ta ce na yi idan kai mumini ne, in kai mai gaskiya ne to ba za ka mutu ba, amma idan kai makaryaci ne za ka mutu, kowa da kowa ya huta. To wannan ita ce wato wadda Qadil Iyad yake kawo mana kissanta a wannan bigire din. Jiya na faɗa na nanata, a Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a gurin almuhaqqiquna sukan ce shine ar-ruhul a'zam, ruhin da yafi girma, ruhin da ke ba ma kowane abu wato motsi da rayuwa. Duk wani wanda kaga yana numfashi ko kaga yana motsawa, to ainihin juzur, ainihin tushen da ke karɓan madadi ko ke karɓan rayuwa, tushen yana komawa ne zuwa ga shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da almuhaqqiquna suka tafi a kai. Shi yasa Maulana Shehu Ibrahim Kaulaha yana yaban shugaban halitta ya ce nuruhu awwalul wujudi, nuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali. Hasken annabi shine samuwan samuwa, wato duk wani abin da ya samu daga cikin samammu to akwai wato yana karɓan haske ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ruhin manzon Allah sabila da ƙarfinta ya saka ko da abubuwa jamadatu, sandararrun abubuwa, to idan suka zo gaban manzon Allah sukan samu rayuwa. Kamar yadda ya tabbata dutse, annabi ya hau kan dutsen Uhudu, dutsen Uhudu ya kama jijjiga, sai da annabi ya dafa shi ya ce masa ihda ya Uhudu fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Ka nutsi ya kai Uhudu, annabi Muhammadu ne a kanka. Kaga dutse dai ba wanda ya taba ganin dutse ya motsa ko ya yi magana.
Amma in annabi ya taba dutse, dutse na magana. Idan bishiyoyi ne da wato suna cikin bebayen da ba su magana, idan sun zo gaban annabi sukan yi fasaha su yi magana. Idan damame ne ko dabbobi ne, in suka zo gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sukan zamo masu fasaha kuma masu hankali. To wannan yana daga cikin abin da Allah ya juye a cikin ruhin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na iya mai da kowane abin da bai rayuwa ya samu rayuwa. Shi yasa malamai suke faɗi, ba za ka haɗa Annabi Isa da Annabi Muhammad wajen girman mu'ujiza ba. Aka ce wani lokaci wani Kirista da shi da Musulmi sun yi jayayya. Kirista ɗin ya ce Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad, shi kuwa Musulmin ya ce Annabi Muhammad ya fi Annabi Isa. Suka yi ta jayayya har sai da suka zo ga Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu wa qaddasa Allahu sirrahu. Bayan sun zo, Shehu Abdulkadir ya tambayi Kirista ɗin ya ce, meye dalilin ka na faɗin cewa Annabi Isa ya fi Annabi Muhammadu? Ya ce, to ai Annabi Isa yana rayar da matattu, kuma annabinku ya tabbatar da haka. Shi to rayar da matattu shine da shi wannan raya matattun ne Annabi Isa ya fi Annabi Muhammadu? Ya ce masa i. Sai to ai in raya matattu ne, sai ka nuna kabarin da kake so a rayar da wanda ke cikin kabarin. Aka ce aka nuna wani kabari tsakanin bishiyoyi guda biyu. Shi Abdulkadir ya kira wanda ke cikin kabari din, sai ya tashi ya rayu. Wannan kuma yana babi ne na karama. Duk abin da Allah Ubangiji ya ba ma wato annabi na mu'ujiza, Allah Ubangiji zai iya ba da shi mawali a matsayin karama. Wannan kuma ba komai ba ne cikin ikon Allah ta'ala. Shi ma Shehu Abdulkadir din wanda ke cikin kabarin ya tashi ne da izinin Allah, kamar yadda shi ma din Annabi Isa alaihi salam duk abin da yake yana yi ne da izinin Allah. To duk raya matattun da Annabi Isa ya yi, ban mamakinsa bai kai a ce wato akuya, zira'in akuya wanda aka dafa shi, bayan an dafa shi wato ya zamanto ya rididdige an kawo shi, sannan kuma aji ya yi magana ba. Wancan bai kai wannan ba. Wato wannan, wato girman raya macece bai kai a ce zira'in akuya ya yi magana ban mamaki ba. Wannan kuma na da yawa. A wani ƙaulin na wato abin da ya faru a wani yaƙi, aka ce an kawo wa manzon Allah an dafa, an yanka akuya. Bayan an yanka akuya, aka yi wa manzon Allah wani walima wadda ta waina ce, aka gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah ya zo ya ce duk wanda ya ci naman kada ya karya kashi. Aka ce aka tara kasusuwan ba a karya ba. Bayan an tara kashin an gama waliman, manzon Allah ya bigi kashin, sai akuya ta tashi ta dawo da rayuwanta. Wannan kuma duk ba abin mamaki ba ne wadda zaka daga hankalinka akai kai ta neman kwakwafi akai. Allah ya kissanta mana na Annabi Uzairu alaihi salam a cikin suratul Baqara. Allah yana faɗa mana: aukan lazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبست؟ قال لبست يوما أو بعد يوم. قال بل لبست 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنى وانظر إلى الإزام كيف ننشزها ثم نكسوها لهما. Har zuwa ƙarshe dai, wanzur ila dukka dai abubuwan da Allah Ubangiji ya ce masa ya duba, ya duba, ya duba yadda ƙasusuwa za su haɗu da nama. Jaki ma ya mutu shekara 100 ya tashi cikin mu'jiza, ko cikin abin da Allah ya nuna aya ma wani babban salihi ko annabi. To ina ga a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To abin da ya faru, ita wannan Zainabu da ta saka wa Sayyidina Rasulullahi dafi, ba'da atirafiha ala sahihi min riwaya, bayan ta tabbatar da sa saka dafin ala sahihi min riwaya, Qadi Iyad ya ce riwaya din ingantacce ne, wa annahu lam yu'akhiz Labid ibn Asam, wato manzon Allah bai riki Labidu dan Asamu ba, iz saharahu, lokacin da ya masa sihiri. Ma'ana ya shigo da maganan ne bayan yana gama maganan Zainabu bintul Haris, sai ya shigo da maganan Labidu ibnul Asam. Zainabu bintul Haris ita ce al-Imam Lusairi ke faɗin sun masammat lahu al-yahudiyatu shata wa kam sama shiqiwatul ashqiya'u Fa'adha az-zira'u ma fihi min ash-sharri bi nutqin ikhfahu ibda'u wa bi khulqin min an-nabiy kharimun lam tuqasas bi jurhiha al-ajma'u. Shine Imam al-Busiri yake faɗa mana, ba Yahudiya ta saka masa dafi, kuma dama sau da yawa shaƙiyai sukan saka dafi domin halakar da wani. Fa'adha az-zira'u ma fihi min sharrin, zira'i sai ya bayyana abin da aka saka a cikinsa na sharri, binurkin da furucin da ikhfa'uhu ibda'u, ɓoye shi tamkar bayyanawa ne, shiru ɗin bayyanawa ne. Amma wa bi khulqin minan nabiyyi karim, wato daga da hali irin na annabi karimi, wa bi khulqin minan nabiyyi karimin lam tuqasas bi jurhiha al ajma'u, ba a yi ma wannan bagwariyan kisasi da laifin da ta yi ba. Ma'ana manzon Allah bai kama Zainabu ya halakar da ita ba, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan dai har wani ya mutu cikin sahabbansa zai mata kisasi, wato zai saukar da hukuncin kisa a kanta. A wasu ruwayatu din sun nuna ta musulunta, annabi ya yafe mata. A wasu ruwayoyin kuma sun nuna wato wani sahabi daga cikin sahabbansa ya mutu sabila da cin wannan dafin, manzan Allah ya hukunta ta, ya saukar da kisasi na haddin kisa a kanta. To haka za Labidu ibn al-A'sam izi saharahu, lokacin da yayi wa manzon Allah sihiri, sihirin nan da ake ce an yi wa sayyidina Rasulullahi, wadda wasu daga cikin wato malamai sun karyata sihiri din, sun ce ba a yi manzon Allah sihirin da har zai fita cikin hayyacinsa yana surkulle ko kuma yana faɗan wasu maganganun da ba haka ba, tunda Allah Ubangiji ya riga ya kiyaye manzon Allah, wallahu ya'simuka minan nasi, ba yanda za a yi wani yayi sihiri har sihirin yayi tasiri a jikin manzon Allah. Akwai hadisai ire-iren waɗannan da yawa wanda wasu daga cikin malamai sun ce ba su karɓi wannan hadisin ba, ko ba su karɓi waɗannan hadisan ba. A cikinsa akwai hadisin tsaga ƙirji, wasu sun ce ba su yarda da hadisin tsaga ƙirji ba, amma sun kawo wasu hujjojinsu ne da ya shafi hankali, ba hujjojin da zai kai ya rushe wannan nusus ɗin ba. Kaman da Dr. Muhammadu Alawi, babban malamin hadisin nan na garin Makka a Sufi, ya yi bayani akan magana hadisin tsaga ƙirji. Su wanda suka ce ba su yarda da hadisi din ba, cewa suka yi an ce da aka tsaga ƙirjin annabi an cire rabon shaidan a ciki, an cire hazzu shaitan. To ta yaya da a yi annabin da Allah ya kiyaye shi ya ismantar da shi har shaidan ya samu hazzi a zuciyarsa wanda sai an cire wannan hazzi din? Sai suka ce a'a, ba su yarda da cewa an tsaga ƙirjin manzon Allah ba, ai dama ƙirjin manzon Allah tuntuni na da tsarki, ba wani abin da ke cikin zuciyar manzon Allah na rabon shaidan. Dr. Muhammadu Alawi ya ce shi bai musanta hadisin ba, amma hadisin an awwala ta, an mata ta'awili. Wannan kaso da aka ce an cire a zuciyan manzon Allah na rabon shaidan, ba wai shaidan ne ya ajiye rabon ba, a'a, annabi dama a zuciyan annabi an rubuta ma duk wani wanda ke cikin alam, duk wani wanda ke cikin ƙauna, an rubuta yana da rabon samun ceto ranar alkiyama, an rubuta haka a zuciyan manzon Allah. To tsaga zuciyan annabi da aka yi, an cire rabon da shedan zai samu na ceto ne ranar alkiyama daga zuciyar manzon Allah, aka cire rabonsa da shi da mutanensa, shine wannan hazzu shaidani din da aka cire din, wadda Imam al-Busairi yake faɗi: shukka an qalbihi wa ukhrija minhu mudgatun inda ghasliha as-sawda'u. Wato an tsaga zuciyar manzon Allah, an cire wani tsoka, lokacin da aka cire tsoka din sauda'u baka ce, ba wai bakin hali ne ga manzon Allah ba, a'a, rabon da shaidan zai samu ne na ceton manzon Allah. To haka shi ma hadisin sihiri din da yawa sun karyata hadisi din, amma ga Qadil Iyad yana tabbatarwa, yana ce daga cikin karamci irin na halin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bai riki Labidu ibn al-A'sam da yayi masa sihiri da gashin kansa ba. Wato sihirin an ɗibi gashin kai ne na Annabi Muhammadu, wata khadima aka saka ta ta ɗauko kum ɗin da annabi ke tace kai da shi, ta ɗibi gashin manzon Allah, aka je aka yi kulumboto, aka tafka shi, aka hurga a cikin rijiya, wadda Allah Ubangiji ya sanar da manzon Allah abin da ya faru, wadda aka ce dalilin haka ne aka saukar da suratul Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq Wa min sharri ghasiqin iza waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin iza hasad. To shine Qadi Iyad yake cewa innahu lam yu'akhiz Labid ibn A'sam, bai riki Labidu ibn al-A'sam ba, iz saharahu, lokacin da yayi masa sihiri. Wa qad u'lima bihi, kuma hakika an sanar da manzon Allah cewa Labidu dan A'samu ne yayi masa sihiri din. Wa uhiya ilaihi bi sharhi amrihi, an yi wahayi wa manzon Allah, an yi sharhi dalla dalla wa manzon Allah cewa Labidu dan A'samu shine yayi masa sihiri. Amma wala ataba alaihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi mu'ataba da shi Labidu dan A'samu ba, bai muzanta shi ko yayi cece kuce da shi ba, fadlan an mu'aqabatihi, ballantana ma manzon Allah ya kama shi ya hukunta shi da wannan laifi da yayi na yi masa sihiri sallallahu alaihi wasallam. Duk da cewa wasu ruwayoyin sun nuna mace ce ta yi wa manzon Allah sihiri din, sabila da abinda Alqur'ani ma ya tabbatar cewa yayi wa min sharrin naffasati fil uqadi, ba cewa yayi wa min sharrin naffasina ba, wato sharrin mata masu tofi a cikin kulli. Wasu suka ce to ba Labidu bane, wata mace ce ta yi wa manzon Allah din sihiri da taimakon Labidu din, amma aka yi sihiri din. Sannan ya ci gaba da cewa wa kadhalika lam yu'akiz Abdullahi ibn Ubay, haka manzon Allah bai kama Abdullahi dan Ubay ba, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wadda shine shugaban munafikai, shine shugaban masu kulla makirci wa manzon Allah, shine shugaban masu wato shirya wa manzon Allah gadan, wato gadan zare. Allah yana faɗa mana su a cikin Qur'ani: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada. Abdullahi ibn Ubay idan sun haɗu da muminai, sun haɗu da sahabban manzon Allah, sai su ce amanna, mun yi imani. Amma wa iza khalau ila shayatinihim, idan sun koma gurin yan uwansu kafirai su ce ku rabu da su wawaye, qalu innama, wato inna ma'akum innama nahnu mustahzi'in, mu dinnan muna tare da ku, innama nahnu mustahzi'una, mu izgili muke musu, izgili muke musu. In sun gamu da manzon Allah suna girmama manzon Allah, haza rasulullah, haza Muhammad ibn Abdullah, haza kaza, haza sayyidu, su yi ta kambama manzon Allah, suna gwada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Akwai lokacin da shi wannan Abdullahi ibn Ubayyi yake cewa lallai lallai sun shirya wa manzon Allah gadan zaren da za su fitar da manzon Allah daga Madina, sun shirya gadan zaren da za su kashe manzon Allah da shi da sahabbansa, wadda Allah ke faɗi cikin Suratul Munafiqina: humul lazina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Ko kuma gurin da Allah ke cewa yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Suna cewa, wato wanda ke faɗin wannan magana shine Ibnu Ubay, yana ce la yukhrijanna al-a'azzu, wai shi Ibnu Ubay shi ke faɗin shine maɗaukaki, Annabi Muhammadu kuma shine al-azallu, makaskanci. Wai idan ya je Madina za a fitar da manzon Allah. Allah ya ce ka faɗa musu ya Rasulallah, walillahi al'izzatu wa lirasulihi, girma yana ga Allah, girma yana ga manzon Allah, girma yana ga muminai. Amma su munafukai ba su gane ba, ba su sani ba. Wannan yana da yawa irin makircin da Abdullahi ibn Ubay yake shirya wa manzon Allah a yakin Khandaq, wanda a wannan yakin, wato shine yakin da aka tona babban rami kolbati, aka kewaye Madina da shi, aka mata ganuwa da babban rami, sabila da kafirai sun shirya yaƙi ba tare da manzon Allah ya sani ba, suna son su zo dare ɗaya kwab ɗaya su kashe manzon Allah da shi da sahabbansa. Labari ya zo wa manzon Allah, manzon Allah ya tara sahabbansa ya ce to ku bani shawari, me za a yi?
Sabon manzon Allah kowa ya kawo irin shawarinsa. Salmanul Farisi ya ce, to mu dai a gurinmu idan muka samu irin wannan matsala, wato mukan tona ganuwa ne babba, rami babba wanda doki ba zai iya ƙetare wannan rami ba. To yana ba da shawarin a yi irin wannan wato tono ɗin a kewaye Madina da shi. Manzan Allah ya karɓi shawarinsa, aka zo ana tono, ana tono, aka tone har aka zo kan wani fa'an dutse mai ƙarfi. Aka ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana can, sahabbansa suna tono ɗin, sai suka zo suka gamu da fa'an dutsen, suka yi suka yi su fasa suka gagara, suka yi suka yi su fasa suka gagara. Kowa ya nuna jarumtansa amma dutsen bai fashe ba. Sai aka faɗa wa manzon Allah, sai manzon Allah ya zo. Manzon Allah da ya karɓi guduman buga dutsen, da ya bigi dutsen sai haske ya tashi, sai ga haske wal. Sai manzon Allah ya ce, na ga Kisra, kuma an mun bisharan cewa masarautar Kisra za ta kaskanta ga daular musulunci. Annabi ya daɗa buga dutse, manzon Allah ya ce, na ga Farisa, wato na ga masarautar Kaisar na Rum, an tabbatar mun da cewa za su kaskanta ga daular musulunci. Munafukai Abdullahi ibn Ubay da shi da yan ganganansa suka ja gefe suna ce, kaji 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 ƙarya, mutumin da ya gudo daga garinsa bai iya tare ma kansa sharrin mutanen garinsa da basu da sojoji basu da kayan fada ba, da ka zo kana kira mana manya-manyan daulolin da suke da sojoji suke da kayan fada, kana ce mana da su kaskanta ma daulanka. Allah ya bada labari wa manzon Allah ga irin makirci da irin tsegumi da rada da suke yi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan dukkan abubuwan da Ibn Ubay yayi ne na wato da shi da mutanensa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To suna da yawa ire-iren waɗannan wadda ake cewa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Allah Ubangiji yana haska masa duk abin da munafukai suke shiryawa, duk abin da kutun-kutun da ake shiryawa da tsegumi da ake yi da makirci da ake yi, dukka a gaban manzon Allah ake yi. Idan an yi a bayan manzon Allah ma to kaman a gaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aka yi, sabila da shi Allah ya haska masa, ya san me zai faru, ya san abubuwan da za su zo nan gaba. Shi mutum idan ma dan aljanna ne tun daga duniya, annabi in ya ganshi ya san dan aljanna ne. In ma dan wuta ne, manzon Allah ya san dan wuta ne. In ma mutumin kirki ne, manzon Allah ya sani, sai dai ya bar kowa, sabila da manzon Allah shi ba annabi bane mai la'anta, ba annabi bane mai tona asiri da sauransu. Sai dai idan waje yayi waje, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Lam yu'akhiz Abdullah ibn Ubay wa ashbahahu, da makamantansa, min almunafiqina, daga munafikai, bi azimi ma nuqila anhum fi jihatihi qawlan wa fi'lan, da girman abubuwan da aka nakalto daga gurinsu da wato wadda suke shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗe-faɗe da aikace-aikace da zuwa da suke suna haɗa kai da Yahuda da Nasara, suna haɗa kai da mushrikai yadda za a yi a cutar da manzon Allah. Annabi ya san haka amma bai yi fito na fito ba. Manzon Allah bai ce don me ba, manzon Allah ya rufa musu asiri. Annabi ya yi haka ne sabila da kada a ce manzon Allah yana kashe sahabbansa, kamar yadda za mu gani a gaba. Bal liman ashara bi qatl ba'dihim, Qadi Iyad ya ce bari manzon Allah da lokacin da sahabbai suka ce me zai hana a kashe waɗannan munafikai kam ya Rasulullah, manzon Allah ce musu yayi la, ba za a kashe su ba, li'alla yutahaddasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Yace kada a kashe shi sabila da kada makiya su ce Annabi Muhammadu yana kashe sahabbansa da kansa da kansa. Amma kuma manzon Allah ya san munafikai ne, ya sanar da ɗaya daga cikin sahabbansa shine Huzaifatu ibn al-Yaman radiyallahu anhu, wadda Sayyidina Umaru ya ce Sayyidina Umaru idan ya ga Huzaifatu ya yi sallah wa mutum, to Sayyidina Umaru yana bi ya yi masa sallah. Amma idan ya ga Huzaifatu bai yi sallah wa mutum ba, bai je kan gawan mutum ba, to baya zuwa. A nan yake gane cewa munafiki ne, sabila da manzon Allah ya sanar da Huzaifatu waɗannan munafikai ɗin. Amma irin su Sayyidina Umaru ba za a sanar da su ba, sabila da idan an sanar da Sayyidina Umaru zai bi su kaf ya kashe su, sabila da irin tsaurin zuciyansa akan kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce da akwai wani mutum da wani wato rigima ya haɗa shi da Bayahudi, rigima ɗin akan silke ne. Sai suka zo wajen manzon Allah da shi da Bayahudi ɗin akan manzon Allah ya musu alƙalanci. Manzon Allah ya yi alƙalanci, ya tabbatar da cewa wannan silke na Bayahudi ne, ba na wannan musulmi ne ba. Bayan an tashi shikenan sai suka ce sai shi wannan musulmi ya ce shi bai yarda da wannan wato alƙalanci ba, yana son a je gurin wani a yi alƙalanci ɗin. Ce to kaman yaya a je gurin wani, wane ne za a je gunsa bayan manzon Allah ya yi alƙalanci a gurinka? Ya ce a je gurin Umaru. Aka zo gurin Sidna Umar. Sidna Umar ya ce me ya faru? Bayahudan ya ce to ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, amma ya ce bai yadda da alƙalancin annabi ba, a zo gurinka kai alƙalanci. Sidna Umaru ya ce annabi Muhammadu ya yanke hukunci ka ce baka yadda da hukuncin manzon Allah ba, annabin? Aka ce take Sayyidina Umar ya zara takobi ya kashe shi, ya sara kansa. Labari ya je gurin manzon Allah cewa Sayyidina Umaru ya kashe sahabinka ya Rasulullah, Sayyidina Umaru fa ya kashe sahabinka ya Rasulullah. Annabi ya ce a dai je a binciki labarin, a binciki labarin a tabbatar anya ba wani abu ne ya faru ba kuwa. Da aka bincika ko sai aka samu wannan mutum ya musanta shari'an da manzon Allah ya yi, wai yana ganin Sayyidina Umaru zai yi wani shari'an kuma bayan abin da Sayyidina Rasulullah ya yanke hukunci. To ire-iren haka zaka gansu da yawa a irin na yadda Sayyidina Umaru yake da zafi akan kare janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce akwai wani lokacin da sahabbai suna zaune, sai jakan manzon Allah wadda ake ce mata Ya'fur sai ta yi tusa. Shikenan sai sahabbai suka kama dariya suna al'ajabi, jaka ta yi tusa. Sidna Umar ya zara takwabin sai ce wallahi sai na sare kan mutum sai dai uwansa ta aiki wani. Majakan annabin kuke wa izgili? To su a gurin su sahabban manzon Allah, ba ma a gurin su ba, a dukkanin mumin, a gurin duk wani mumini, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi wa mutum kansa, ya fi wa mutum iyayensa, ya fi wa mutum dukiyansa da rayuwansa na duniya gaba ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama in ana maganansa ko ana maganan iyalansa ko ana maganan wani abin da ya shafe shi, ko da kan farce, kula mata zufrin, ko da yankan farce, in ka raina janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, malamai sun yi ijma'i akan cewa za a yanke maka hukuncin kisa ne. Ballantana ka saki maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ya zamo dole wato hukuma in dai tana zantar da shari'ar musulunci, duk wanda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan koma meye ya taba manzon Allah, babu maganan jira, babu maganan sassauci, a ɗaga shi a aiki kamar yadda addinin musulunci ya tabbatar. Ibn Taymiyya a yayi littafi mai suna As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, wato zararren takobi akan mai zagin manzon Allah, wanda a ciki idan ka duba zaka ga maganganu wadda ke nuni akan duk wanda zai jayayya da alfurman manzon Allah, ko ya musa darajar manzon Allah, ko ya tauyaye kadarin manzon Allah, wato ga irin hukuncin da da azantar masa, wadda za mu ga Qadir Iyad din ya kawo fasali guda akan masu tauyewa ko masu zagi ko masu muzanci ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda abun mamaki za ka ga wai musulmi a garin musulmi ya faɗi munanan maganganu ga manzon Allah, amma an bar shi yana yawo ba a ɗauki wani mataki a kansa ba. To wannan laifi ne na hukuma, kuma ya zamo dole malamai su jaddada wannan abu, hukuma ta san haka. Zagin manzon Allah da taɓa iyalan manzon Allah shi ke kawo ma al'umma duk bala'in da ake ciki, duk bala'in da ake ciki. Dama kuma doka ba a yadda mutane su ɗauki doka a hannunsu ba. Don wani ya zagi manzon Allah ko kuma wani ya yi wani mummunan alkaba'i na jafa'i, ba a ce ku je ku kama shi ku kashe shi ba. Wannan aiki ne na hukuma, ba mutane ne za su zantar da hukunci ba. Ballantana ma wani ya maida abun siyasa kawai, abu yana faruwa a ce to an zagi annabi, ka tunzura mabiyanka su kama bin gidan mutane Suna da niyan wata manufa, da niyan wata siyasa, mutanen da basu ji ba basu gani ba. Hasali ma waɗannan mutanen su suka fi kowa girmama manzon Allah, duniya ta musu shaida akan haka. Ka tunzura mabiyanka su kama zuwa suna kone-kone, wannan hukuma ba za ta bar wannan ba. Kuma mutane su kama hankalinsu sam, za su gane wane ne ke girmama manzon Allah a cikin lafuzansa, wane ne ke girmama alayen manzon Allah, wane ne ke girmama sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To gashi nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda irin rangwamen sa, lam yu'akhiz Abdullah ibn Ubay wa ashbahahu min almunafiqin bi'azimi ma nuqila anhu fi jihatihi qawlan wa fi'lan, bal qala liman ashara biqatl ba'dihim la li'alla yutahaddasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Ce ba zai kashe kowa daga cikin munafukai ba, saboda kada a ba da labarin cewa Annabi Muhammadu yana kashe sahabbansa da kansa. Shi yasa Annabi rahama ne ga muminai, sabila da Annabi suka samu shirya. Annabi rahama ne ga kafirai, sabila da ba za a azabtar da su ba tunda a cikinsa akwai manzon Allah. Duk kafircin da mutum zai yi, to ba za a shafe al'umma su zamo birrai kamar yadda ya faru da Banu Isra'ila da suka saba ma Allah ba. Ba za a shafe al'umma ya zamanto an saukar musu da wani bala'i na girgizan ƙasa wanda gaba ɗayansu da su halaka ba. Wannan duka saboda manzon Allah ne. Don haka kafirai ma sun samu rahaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka munafukai an ɗaga musu kafa, suna nan da rigan musulunci, amma dai kuma ba musulmi ne su ɗin ba, ba a saka su cikin wanda za a yaƙe su ba. Dukka wannan yana cikin rahaman manzon Allah. Wa an Anasin radiyallahu anhu qala: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم وعليه برد غليظ الحاشية، فجذبه أعربي بردائه جذبة شديدة حتى أثرت حاشية البرد في صفحة آتقه. Anas ibn Malik ya ce, ina tare da manzon Allah, wa alaihi burdun galizun, manzon Allah yana sanye da mayafi mai kauri, galizul hashiya, wato abin da ya kewaye, abin da aka dajiya da shi wa mayafin yana da kauri. Fajazabahu a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo ya haɗa mayafin nan na manzon Allah, ya finciko manzon Allah da ƙarfi, jazbatan shadidatan, fincika mai ƙarfi, hatta atharat hashiyatul burdu fi safhati atikihi, har sai da dajiyan nan, wato kalmasan wannan bargo, sai da yayi alama a wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi shati. Sun makala, sai ya ce: ya Muhammadu, ahmilli alayya ba'iri, ko kuma ahmilli ala ba'irayya, wato ka ɗaura min kaya, ka mun guziri akan raƙuma na guda biyu, min malillahi allazi indaka, daga dukiyan da Allah Ubangiji ya baka. Wato aika aikan da wannan balaraban ƙauye yayi kenan, ya zo ya kama kwalan manzon Allah, ya kama mayafin manzon Allah, ya ko manzon Allah, ya ce: ka ɗaura mun kayan guzuri akan raƙuma na guda biyu daga dukiyan da Allah Ubangiji ya baka yake gunka. Fa innaka la tahmilu li min malika wala min mali abika, a'udhu billah. Ya ce wa manzon Allah: ka sani in ka ɗaura min ba daga dukiyanka ka ɗaura min ba, kuma ba daga dukiyan babanka ka ɗaura min ba. Fasakatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai yayi shiru. Ku duba irin su'ul adabi da yayi a gaban manzon Allah. Yanzu ka auna ka gani, ka yi haka ma gamna ka kai labari? Ka zo ka kama kwalan gamna ka shaƙi, ba za ka kai labari ba, za ka shiga ƙiri-ƙiri idan ma ba a kashe ka ba. Ka yi haka kai ko makansula ka yi, ba makansila ba, kowa kaman mutum ka yi haka ka masa wannan abun zai sa a kama ka. Balle ka je ka yi ma attajiri, balle ka je ka yi ma gamna, balle ka yi ma shugaban ƙasa, balle ka yi ma shugaban duniya da lahira, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma manzan Allah bai fusata ba, cewa yayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama: ka ɗaura mun guzuri. Ya shaƙe manzon Allah, ya ce masa: ɗaura min guzuri a bayan raƙuma na guda biyu daga arzikin da Allah ya baka, arzikin ba naka bane kuma ba na babanka bane. Wannan cin mutunci ne. Fasakata Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai yayi shiru, yayi kurum. Sun makala, sai manzon Allah ya ce: almalu malullah, eh, dukiya na Allah ne, kuɗi kuɗin Allah ne, wa ana abduhu, kuma ni bawan Allah ne.
Ba fusata manzon Allah yayi ya ce mani za ka yi haka ba, baka san ni waye ba ne, ba haka manzon Allah yayi ba. Ce almalu malullah wa ana Abdullah, dukiya dai na Allah ne, ni kuma bawa ne na Allah. Summa qala, sai manzon Allah ya ce wa yuqadu minka ya a'rabi, za a fanshi, za a ɗauki kisasi akan wannan wato zaƙe min da kai da kutsa min da kai, za a ɗauki kisasi akan haka, za a karɓi sakamako, wato da a saka maka, kaman za a hukunta shi da wannan abu da yayi wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa yuqadu minka ya a'rabi ma fa'alta bi, abin da ka aikata min. Qala, sai balaraban ƙauyen nan ya ce la, ba za a mun komai ba dan na taba ka. Qala, sai manzon Allah ya ce masa lima, saboda me? Qala, sai ya ce manzon Allah li annaka la tukafi'u bis sayyi'ati sayyi'ata, sabila da kai idan an maka mummuna baka saka wa mutum da mummunan abin da ya aikata maka. Allahu akbar. Fadahika an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai yayi dariya, ba kuma dariya ya yage haƙwaransa fiƙansa su fito yana shewa ba. Manzon Allah baya irin wannan dariya, baya yin alqahqahatu. Manzon Allah ya ce alqahqahatu irin dariyan shedan ne. Manzon Allah dariyansa murmushi ne, silent. Sayyidin dihkuhu tabassumu wal mashiyul huwaina wa nawmuhu al-ighfa'u. Manzon Allah dariyansa murmushi ne, wal mashiyul huwaina, tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sannu sannu ne, wa nawmuhu al-ighfa'u, baccin manzon Allah kuma rintsawa ne. Ba wai bacci ne irin namu da mutum da ya kwanta yayi ta munshari yana gwarci ba. Baccin manzon Allah rintsawa ake yi. Annabi bai taba bacci ya fita cikin hayyacinsa ba. Idan yana bacci duk abin da ya faru, idan ya tashi daga baccin da ya faɗa kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru, kaza ya faru. Sabila da manzon Allah shi ke riƙe, shine controller na halittu gaba ɗaya. To idan ko yayi bacci za a samu matsala. To manzon Allah baccinsa tabarakallahu ma wahyun bi muktasabin, ko kuma la tunkiril wahya min ru'yahu inna lahu qalbun idza namatil aynani lam yanami. Yana da zuciyan da idan idan duna sun yi bacci to zuciyan manzon Allah bai yi bacci ba, yana cikin al-yaqazatu fi jami'i ahwalihi. A koda yaushe manzon Allah yana faɗaken, a koda yaushe. Manzon Allah sai yayi ma balaraban dariya. Fa dhahika an-nabi thumma amara an yuhmala lahu ala ba'irin sha'irun. Manzon Allah ya ce a ɗaura masa akan raƙumi ɗaya, a yi masa guzurin sha'ir, wato a masa guzurin alkama, a loda masa, a ɗaura masa lodi na alkama akan raƙumi guda ɗaya. Wa alal akhari tamran, a ɗayan raƙumin kuma a loda masa guzuri na dabino. Ma'ana dai abin da ya ce a yi masa nan an masa. Abin da ya cancanta a masa shine a kama shi, a hukunta shi, a tsuge shi, ko kuma a kashe shi sabila da yayi kutse wa manzon Allah. Amma ba a masa haka ba, an yafe masa, har an masa ma murmushi, ya ga waɗannan haƙwara masu hasken wadda duk wanda ya gani shi da rashin rabo har abada. Al-Imam al-Busiri yana cewa laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa'u. Kai tuna ina a ce Allah Ubangiji ya mun rangwame, na kalli fiska, na kalli murmushi na wanda duk wanda ya ga irin wannan murmushi din babu shi babu rashin rabo har abada, sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan yayi laifi an masa murmushi, bayan an masa murmushi an loda masa alkama akan raƙumi guda ɗaya, aka kuma loda masa alkama, wato aka kuma loda masa dabino akan ɗayan raƙuma. Wannan sai sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Qalat Aisha radiyallahu anha, sayyidatuna Aisha ta ce ma ra'aytu Rasulallahi muntasiran min mazlamatin zulimaha qattu. Ban taba ganin manzon Allah muntasiran ya nemi ramuko min mazlamatin daga wani zalunci da zulimaha qattu, aka zalunce shi da wannan zaluncin ba ko su ɗaya. A zalunce shi ya rama bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da kai wa manzon Allah na jafa'i da wauta sai ya yafe maka. Safuhun aniz zallati, afuwun halimun ghafurun, la yadfa'u sayyi'ata bis-sayyi'a. Mai haƙuri ne, mai yafiya ne. Aka ce akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matansa bayan wato sun tada kishi a tsakaninsu, ce ku ce na faruwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Aka ce ya yi ƙaura zuwa masallaci, ya yi bakancen sai ya yi kwana 30 a masallaci, sai ya yi wata ɗaya a masallaci. Haka kuwa ya faru, manzon Allah ya shiga halwa a masallaci, bai zo gida ba. Aka ce ranan da wata ya cika, manzon Allah ya dawo gida, sai matansa suka ce masa, to ai wata ɗaya ka ce, yau kuma kwana 29 ne, saura kwana ɗaya, yaya baka cika kwana ɗayan baka dawo? Haka kuma manzon Allah ya karɓe su da raha. Idan ya shiga gidansa ba boss ba ne shi, kamar yadda zaka ga wasu mazan in sun shiga gidansu basawa ne. A manzon Allah idan ya shiga gidansa sallallahu alaihi wasallama zai taya matansa aiki, zai yi ɗauraya wa matansa sallallahu alaihi wasallama, zai hura murhu sallallahu alaihi wasallama, zai yi wanke-wanke da matansa sallallahu alaihi wasallama, zai zauna wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza sallallahu alaihi wasallama. Sabanin yadda zaka ga kuma shi yafi kowa girma, yafi kowa daraja, yafi kowa kamala, yafi kowa cika, wanda idan ma wani mai mulki na ji da mulki to bai kai manzon Allah ba. Amma ga yadda yake sabila da abin da Allah yake bance shi da shi na halaye na nagarta sallallahu alaihi wasallam. Ma ra'aitu rasulullahi muntasiran min mazlamatin zulimaha qattu. In taba ganin manzon Allah ya ɗauki fansa, ya nemi taimakon kansa da nasara akan wani zaluncin da aka masa ba ko so ɗaya. Ma lam takun hurmatun min maharimillah, sai dai idan ta zamanto alfurma ne daga cikin alfurman Allah. Ita in ta zama alfurma ne daga cikin alfurman Allah, babu wani wanda ya san kimanta ɗan adam takan ɗan adam kamar manzon Allah. Shi ba wai annabi ne kaɗai iya na musulmi ba, annabi ne da ya nuna ma ɗan adam yana da ‘yanci, ya nuna ma ɗan adam shi insanu ne, shi mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokacin da wani makaho, wani ɓarawo aka kamo shi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana jansa ana dukansa har aka zo gun manzan Allah. Annabi ya ce me yayi? Aka ce yayi sata ne. Manzan Allah ya ce ku sake shi, yayi sata? Kada ku ce yayi sata, ku ce ya ɗauka. Da manzon Allah ya tambayi abin da ya ɗauka ɗin, ya ji ba wai abu ne mai girma ba, wani abu ne da bai shige biyan buƙata ba, kuma laifi ne, hakikan abun laifi ne, amma sabila da kiyaye ɗan adamtakansa da kuma nisantin hurga masa kalmar shi ɓarawo ne, manzan Allah ya ce la taqulu saraka bal qulu akhadha, kada ku ce yayi sata, ku ce ya ɗauka. Kaga kiyaye ɗan adam takansa ne, duk da cewa laifi yayi. Annabi ya ga an kamo mahaukaci ana tafiya da shi a cikin wani yanayi, manzon Allah ce me yayi kuma wannan? Sai aka ce mahaukaci ne. Manzon Allah ya ce la taqulu majnun qulu musab, kar ku ce masa mahaukaci, ku ce wani abu ya taba shi, wani abu ya shafe shi. Wannan duka kiyaye insaniya ne da girmama dan adamtaka irin na mutum, wanda za mu ga haka da yawan yawa cikin wato halayen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Sai da tuna Aisha ta ce ban taba ganin manzon Allah ya nemi fansa akan zaluntansa da aka yi ba ko so ɗaya, sai dai idan hakan ta zamanto hurmatun min maharimillah, alfurma ne daga cikin alfurman Ubangiji. Allah ya ce wala taqrabu zina, mutum yayi zina to za a hukunta shi. Allah ya ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq wan nafsu bin nafsi, to in mutum yayi kisa sai a kashe shi. Amma akwai lokacin da wani yayi kisa ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi, wani yayi kisa, wato wadda aka kashe musu babansu, suka kamo shi suka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo da shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wanda ya kisan ya tabbatar da cewa eh yayi kisan, amma manzon Allah bai sauke masa kisasi kai tsaye lokaci guda ba, sai da ya nuna ma ahalin wanda aka kashe musu wato mamaci din, ya nuna musu falala na rangwame da haƙuri da jin kai, sai da daga ƙarshe zuciyansu ya karɓi cewa sun yafe wannan kisa da aka musu, manzon Allah ya sake shi ba a kashe shi ba. Wato kisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai manzon Allah ana saukar da kisasin koko manzon Allah na zantar da hukuncin domin wannan zuban jinin koko walakantan dan adam ya zamanto ya daure ba, sai dan hakan ya zamo aya. Mutane da yawa sun yi laifi sun zo gurin manzon Allah. Akwai wanda ta zo gurin manzon Allah ta ce ta yi laifin zina a mata hukunci. Manzon Allah ya ce zuwan da ta yi ya sa an shafe laifin, da makamantan irin waɗannan.
Kuma duk girman laifin mutum, idan dai ya zo gun manzon Allah, annabi ya saka masa hannu, to magana ya kare, an ɗauke laifin, ba laifin, an shafe laifin kowane iri ne, sabila da girman annabi a gurin Allah. Wa ma daraba bi yadihi shay'an qattu, manzon Allah bai taba daga hannunsa ya bigi wani abu da hannunsa sabila da wato ya rama wani abu ba, ko kuwa mutum ya yi laifi ya ɗauki hannu ya mare shi, ko ya ɗauki hannu ya rankwashi mutum, annabi bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wa sallama. Illa an yujahida fi sabilillah. In kaga annabi ya ɗaga hannu, to ya ɗaga hannu ne za a sare kafiri, za a yi jihadi, kuma manzon Allah yana matukan kisa. Hadallahu aqwaman binuri khawariqin wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya shiryar da wasu mutane binuri khawariqin, da haske na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu kuma wa bisayfi yahdi al-badru man kana ajrama, wanda ya zamo mai shegen taurin kai, to shi kuma sai an saka masa takwabi yake nutsuwa ya dawo taitayinsa. A wani wajen Shehu Ibrahim yana yaban Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba yin yaki sabila da zubar da jini ba, bai taba yin yaƙi sabila da zubar da jini ba. Ya yi yaƙi ne sabila da ya toshe baraka, ya yi yaƙi ne sabila da ya daidaita sahu, sabila da sai an zubar da wani jinin, sai an zubar da jini adalci yake tabbata. Wa ma daraba khadiman wala imra'atan, bai taba daga hannu ya bigi mai masa hidima ba, bai taba daga hannu ya bigi mace ba. Waji'a ilaihi bi rajulin, an zo wa manzon Allah da wani mutum, faqila, aka ce hadha arada an yaqtulaka, wannan ya shirya ya zo yana neman ya kashe ka, ya nufi ya kashe ka. Faqala lahu annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa lan tura'a, ba da a tsoratar da kai ba, lan tura'a, ba da a taba tsoratar da kai ba, ma'ana ba za a kashe ka ba. Walau aratta zalika lam tusallat alayya, annabi ya ce da a ce ka nufi ka kashe ni din, ba za a ɗaura ka a kaina ba, ba za ka samu daman kashe ni din ba, na haka lan tura a kaje, an yafe maka. Manzo Allah bai ce a hukunta shi ba, manzo Allah bai ce a saka shi a fursuna ba, tunda manzo Allah bai da fursuna ma sallallahu alaihi wasallama. Waja'ahu Zaid ibn Sa'nata, Zaid dan Sa'na ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam qabla islamihi, kafin musuluntansa. Yataqadahu dainan alaihi, yana alƙalanci, yana wato neman bashinsa daga gurin manzon Allah. Fajazaba saubahu an mankibihi, da ya zo sai ya finciko rigan manzon Allah daga kafaɗansa. Wa akaza bi majami'i siyabihi, ya haɗa kwalan manzon Allah, wato matattaran kwalan manzon Allah ya riƙe ya shaƙe. Wa aghlaza lahu, ya shaƙe manzon Allah, ya tsaurara. Sun maƙala, sai ya ce innakum ya bani Abdul Muttalibi mutlun, ya ku banu Abdul Muttalibi mutane ne masu taurin bashi. Ya faɗa wa manzon Allah haka. Ka duba irin yadda ya shigo ya yi diran mikiya, ya haɗa kwalan manzon Allah ya shaƙe, a cikin sahabban manzon Allah da ashidda'u alal kuffari, a cikin sahabban manzon Allah da suke ba da ransu arha akan manzon Allah, a cikin sahabban manzon Allah da ba a wargi ma manzon Allah a gabansu, amma ya kutso ya zo ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka tambaya me manzon Allah yayi? Ya ce a kashe shi. Fantaharahu Umaru wa shaddada lahu fil qawl, Sayyidina Umaru sai ya tsawatar da shi, ya masa mummunan magana. Aka ce maganan da Sayyidina Umaru ya masa shine zara takwabin sa ya ce gama na raba kanka da gangan jikinka, gama rashin kunyanka na raba kanka da gangan jikinka. Aka ce shine shaddada wanda Sayyidina Umaru yayi. Wan nabiyyu yatabassam, annabi yana murmushi, an shaƙe shi, mai mabiya dubbai, annabin Allah wadda aka bashi lahira da duniya, wanda aka bashi kun fa yakunu, wanda aka bashi liwa'ul hamdi, wadda aka bashi komai da komai, ba wani abun da yake nema wadda Allah bai bashi ba. Amma gashi an shaƙe shi, an ce masa mai riƙe bashi, an jefa masa magana na muzantawa. Amma wan nabiyu ya tabassum, manzon Allah yana murmushi.
Lokacin da kuwa kai idan an maka haka, lokacin da kana fitar da manya-manyan bama-baman ashar kana hurgawa, lokacin zaka ce a kira maka ɗan sanda, lokacin da ka ce a kira maka sojoji, amma ga manzon Allah nan an shaƙe shi yana yin murmushi, sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, ana wa huwa kunna ila ghairi hadha minka ahwaj. Ya Allah, manzon Allah ya ce masa Sayyidina Umar, ya kai Umaru, da ni da shi, tunda shi wannan ba Yahude da ya zo ya shaƙe manzon Allah ne, ya ce wa manzon Allah, ka bani bashi na, ka biya ni bashi na, dan kuna da cin bashi ku Banu Abdul Muttalibi. Manzon Allah ya yi murmushi. Sayyidina Umar kuma ya zara takobi yana ce a bar shi ya sare kan wannan ba Yahudi din. Sai manzon Allah ya ce masa Sayyidina Umaru, mai da takwabinka, ba haka ba ne. Ana wa huwa, da ni da shi wannan ba Yahude da ya zo ya min wannan riko din, kunna ila ghairi hadha minka ahwaj, ba wannan muke buƙata daga gurinka ba, ma'ana ba wannan abin da kai ba shine alƙalanci ba. Ta'muruni bi husni alqada, annabi ya ce ni sayyidina Rasulullah kamun umarni in zamo mai kyakkyawan biyan bashi, wa ta'muruhu bi husni taqadi, shi kuma ka masa umarni da kyakkyawan karɓan bashi. Ni ka ce mun na biya shi bashinsa, shi kuma ka ce masa ba haka ake karɓan bashi ba. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce ma wannan ba Yahude, laqad baqiya min ajalihi thalathun, kada ka manta fa kwana 3 ya rage a alkawarin da muka yi zan biya ka bashinka. Wa amara Umara yaqdihi ma lahu, ya ce masa Sayyidina Umar to a biya shi bashinsa duk da haka. Ma baqiya yaqdihi ma lahu wa yaziduhu 20 sa'an, ya ƙara ma wannan ba Yahudi sa'i 20 akan dukiyansa. Wato idan ka duba wannan abun sai ka rasa yaya za ka yi ka misalta cikin kwakwalwanka haƙuri irin na manzan Allah. Wallahi ba za ka iya misaltawa ba. Ga irin cin zarafin da aka yi, ga muzantawa, ga ƙage, amma manzon Allah sai na Umar ya ce zan kashe shi, annabi ya ce ba haka ne alƙalanci ba. Shi ka ce ni ka ce mun ina biyan bashi, shi kuma ka ce masa ba haka ake karɓan bashi ba. Manzon Allah sai ya ce ma ba Yahudan, amma ka sani fa kwanakin bashin ka bai cika ba, saura kwana 3. Amma Sayyidina Umaru a biya shi bashinsa, aka biya shi. Sayyidina Rasulullah ya kuma ce ya Umaru a ƙara masa sa'i 20 kyauta, aka ƙara masa. Fakana sababu islamihi, fakana sababa islamihi, dalilin haka yasa wannan bai Yahudi din ya musulunta. Wazalika annahu kana yaqulu, abin da ya faru shine wannan ba Yahudan ya kasance yana cewa ma baqiya min alamatin nubuwati shay'un, ba wani abin da ya mun saura cikin alamomin annabta wanda na karanta shi cikin littafinmu, ba wani abin da ya min saura cikin abin da na karanta a Attaura na alamomin annabta dangane da kai, illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammadin, na san su dukka a fiskan Annabi Muhammadu, duk alamomin annabta, illa ithnain, ƙwaya biyu ne ban san su ba, lam ukhbaruhuma, har yanzu kuma ban gan su ƙarara ba, cewa da kuma aka yi cikin sifofinsa yasbiqu hilmuhu jahlahu, haƙurin manzon Allah yakan riga fishinsa. Wato duk lokacin kai da kai wa manzon Allah wani abu to zai yi maza maza ya riske ka da haƙuri. Wala taziduhu shiddatul jahli illa hilma, tsananin jahilci babu abun da ke ƙara masa sai tsananin haƙuri. Fakhtabartuhu bi hadha, sai na gwada manzon Allah, fa wajadtuhu kama wisifa, sai na samu manzon Allah kamar yadda aka siffanta. Ma'ana abin da Yahudan yake nufi, bayan an bashi, an biya shi bashinsa, sannan kuma an ƙara masa sa'i 20, sabila da Sayyidina Umar ya razana shi da takwabi, to an biya shi razana shi da takwabi da aka yi. Sai ya ce ya yi imani da manzon Allah. Sannan ya ce wato a littafin Attaura ya karanta siffofin manzon Allah dukka, kuma ya gani a jikin manzon Allah. Abu guda biyu ne bai tabbatar ba, shine yayi wannan jafa'in wa manzon Allah dan ya tabbatar. Abubuwa guda biyun nan shine shi wannan annabi yasbiqu hilmuhu jahlahu, haƙurinsa yakan riga fishinsa.
Wala taziduhu shiddatul jahli illa hilman, tsananin jahilci ba ta ƙara masa komai sai haƙuri. Idan kai ne aka maka jahilci, aka maka jahilci, sai ka tunzura, ka fusata, ranka ya ɓaci, ka yi takwa zauzawa. Amma manzan Allah duk lokacin da ka tsawaita masa jahilci, ka tsawaita masa wauta, shi kuma sai ya zama mai tsananin haƙuri, mai tsananin rangwame a gare ka. A wannan shine iya abin da za mu karanta a yau insha Allah. Gobe za mu ɗaura a yadda muka tsaya a cikin wannan fasali ɗin. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi na kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya saka mu cikin ceton Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Maulanmu Sheikhul Islam Shehu Tahir Bauchi, Allah ya kara masa lafiya. Wanda suka ɗauki nauyin wannan shiri, Allah ya biya musu muradin su na duniya da lahira. Allah ya ji kan mai masallacin da muke karatu a cikin, Malam Bahjatu. Allah ya gafarta wa magabatansu. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.